رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, majalisunmu da muke haɗuwa duk shekara a wannan mazauni mai albarka. Bayan an yi karatun ishiriniya, to kuma sai a zo a biyanta da karatun maulidi, karatun Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi. Wannan kaga babban mu'jiza ce ta Annabi. Shi Alfaidul Ahmadi littafi ne da aka yi shi akan tarihin haihuwar manzon Allah. To kaga wannan shi kansa littafin ma mu'jizar manzon Allah ne. Wani ɗan adam za ka samu a duniya a wallafa littafi kawai don bayanin yadda aka haife shi? Ai babu. Sai Annabi Muhammad. An yi bayani a kan yadda aka haife shi. Haihuwarsa aya ce daga ayoyin Allah masu girma. Bayyanarsa matattarar sirri ce daga Allah. Zuwansa duniya kanzi ne na Allah, taskar Allah ce. Bisa za ka ji shi ya ce fanash'atuhu kanziyatul haqqi. Samuwar Annabi taskar Allah ce. Kuma shi a cikin hikima ta Allah da ya kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kawo shi duniya, ya kawo shi duniya ne domin halittu kaf su amfana da shi. Isa ma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulallah sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai gaba ɗaya. Ban aiko ka ba ya Rasulallah sai dai dan ka zama rahama ga talikai dukkaninsu. Alam ba aka ce alamina. Ubangiji ya wa kansu kirari, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya kaf ta tabbata ga Ubangijin talikai. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. Sai kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulallah, kai kuma ban aiko ka ba sai dan ka zama zuwanka ya zama rahama ce ga talikai. To sau da yawa akan yi bayanin cewa mutane sun san wanda yake maganar nan kuwa, kuma sun san ƙarfin maganar nan. In dai da sun san ƙarfin maganar, to ai sai su kalli shugaban da idan da Allah yake so a kalle shi. To saboda haka Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu Yi wannan littafi mai albarka. A farkon littafi yake cewa: ya ƙulu Ibrahim ibn Alhaji Abdullah, Ibrahimu dan Alhaji Abdullahi yana cewa: la yazalu fi jalali maulahu yahimu. Yayi wa kansa addu'a da cewa Allah karka sa ya gushe yana kaiwa ina komowa a cikin ganin jalala da jamala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu ya ce, an samu littafin? To. Yawwa, an samu littafin?
Farkon za a fara ne?
Eh, kawo mu.
Da yake sharhin ne aka ɗauko.
Eh, to ai sai a dinga ciccira a haka.
Na'am.
Yawwa, yawwa.
Wani gilas ɗin ana gafa sama na idan ya daɗa fitowa.
Yawwa, dan
Ya fara ɗaukar gilas.
Ba komai, bari zan ga ina ne inda.
Ina jin nan duk muƙaddima ce.
Duk muƙaddama ce ko? To ba.
Matanin ne ban same shi kai tsaye ba.
Eh.
Sai na ɗauko wannan.
Allah sarki. Yawwa. To nan ma kaman yawwa. Yawa ne.
Yawwa.
Wa ba'ad, bayan haka, lamma arada Allahul malikul haqqu, yayin da Ubangiji sarkin gaskiya, shine almaliku, shine sarki, kuma alhaqu kuma shine gaskiya. To yayin da ya nufi an yi brizan nura sayyidul wujud, ya fito da hasken shugaban talikai, wa ya ja'alahu, yayin da ya nufi sanya hasken manzon Allah halkan halitta mutamayyizan, wacce take mai dogaro da kanta. Yayin da Allah ya nufi ya fito da manzon Allah a bayyane, zatin ɗan adam, wa an yujada bihil wujuda, ya samar da shi a cikin wannan samuwa, kuma ya samar da talikai da sirrinsa. Min mahadil fadli wal karam, daga tsantsar falala da karamci. Wannan ta wannan layin Allah ya halicci Annabi Muhammadu, da'iratul fadli da da'iratul karam. Dama an faɗa cewa mutane fa kala biyu ne, ba ma mutane ba, duk halitta ma haka ne. Wasu ya halicce su cikin da'iratul fadli, wasu kuma ya halicce su ba a wannan da'irar ba. Da'iratul fadli shine Allah ya zo da kai duniya, ya yi maka abin da kai kanka ka san ba ka da ahaliyar ka samu wannan abu, kuma ya baka. Wani yana nan ya fi shekara 50 yana zuwa kasuwa, amma yana nan in ya je yau ya yi ciniki ya dawo, dan abin da ya samu ya zo ya amfani da shi. Wani yana nan kuma ba a haife shi ba ma, da za a yi mai kuɗin layin gaba ɗaya sai ya siye shi. Shi kuma bai fazo duniya ba ma tukunna. Ya tanaji dukiya wacce ba ƙidaya, ya ce ta wannan wanda za a haifa ɗin ce. Ba shirinsa ba ne?
To a cikin halitta ma haka yake yi. Yanzu sai na faɗa a nan, sai ya haɗo da hadari a kan maliya, a yi ta sheƙa ruwa kwana 20 ko 30 ana yi ba tsayawa, yana ƙara ruwa a kan ruwa. Allah kenan, da'iratul fadali kenan, ita tana buƙata. To amma irin sai a relief kuma fa Nijar, kaga su suke buƙata jarkar ruwa a ce 10,000, wacce muke saya nan ana zagin masu ruwa, ana cewa sun tsananta, ba su da imani. To ikon Allah kenan. To wannan yana cewa ku kalli yadda na yi ku mana, wa fi anfusikum afala tubsiru, ba ku ga yadda na yi ku ba. Idan a da'irar karatu ne, wani malami yana cin a biya man layi biyu da layi uku da layi huɗu ya koyi karatu a duniya. Wani yana nan yaro ne ƙarami malam, ya haddace ilimin wannan malamin ya fi sau miliyan. Da za a haɗa ilimin wannan, haɗa malamin ya zo a cikin ɗaliban wannan yaron ma bai kai na farko ba. Ikon Allah ne. Da'iratul fadl sunanta wannan. Yana yin abin babu wani dalili, kawai iko mashi'a ce. Inda ayar Qur'ani ya faɗa ya ce yana gaya wa bayi, ni fa abin da na ga dama nake yi. To gabaki ɗayan da'iratul fadl, duk abin da ka taɓa samu a duniya, idan ga shugaban halitta to kaman akwai ne da babu tsakanin ƙarshe. Manzo Allah shine wanda domin duk wani wanda yake a da'iratul fadli an taɓa yin wanda yake gaban gabansa ko hango shi baya yi. Ta ɓangaren ilimi wani an masa fatahi, ran da iga wani sai ga ashe bai samu komai ba, bai san komai ba. Wani yana jin da'irar falala ya samu dukiya, ya samu dukiya, dukiyar ya rasa matai, ana mamakin yadda ya same ta. To ya bari wani ya zo sai tare shi allazi wahidi ne, ko ba ka ba ne? Ba ya sabawa. Wanda idan ya zo ya tsaya babu dan da'iratul faral da zai zo ya ce ni na fika da kaza, shine Annabi Muhammad. Shi wannan a cikin komai shine na saman sama, ba ma a haɗa da shi. Idan ya zo ya tsaya ya ce ni malami ne, waye zai zo ya ce ni ma na san wani abu? Wanda ya ce da Ubangiji ya dafa kirjina, ina jin sanyin hannun Ubangijin a ƙirjin nawa. Yace sai na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Rabbul Izzati ya ce gaskiya ne, alam na sharha laka, ha shine fa shi wannan ƙirjin naka malam ya haddace komai, sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo ce kyau, waye zai zo ya tsaya kusa da shi? Babu. Kyan zati. Sai da na ala aka tambaye shi, ya za ka siffanta mana annabi? Ce kai ba wani zancen siffa malam, kaji lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, shine fasarar. Ice kafinsa da bayansa ba a taba irinsa ba. Amma yanzu gaya muku mai kaza ne, mai kaza ne, ce wallahi duk ba haka ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ne. Idan kuma izo ya ce ni sadauki ne, waye zai iya? Akwai wani sadauki da zai zo ya ce ni ma sadaukin ne? Ba dama, shi hanyar layin sama ba mai iya biyowa. Abin da ya yi a duniya kwatantawa ma ba taɓa yi ba. Yanzu ranar Hunaini malam, abin da aka yi na lafiya ne? A ce mutum ya kafiri ya fi 12,000, kowanne kishirwar jininsa yake yi. Karewa duk sahabbai saboda ganin musiba malam sun tarwatse a ran. Wasu su ce wanda suka yi ragowa tare da annabi mutum 10 ne, Wasu ce a mutum takwas ne ma. A cikin takwas ɗin nan mafi yawa duk suna bayan sama. Ga kafiri da kayan yaƙi mutum 12,000 suna hankoro zuwa gare shi. Da iga abin ba dama ma sai isauka daga kan alfadarin igaba, saura shi kaɗai, saura mutum 12,000. Ya ɗebi ƙasa ina cewa shahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyil qayyum, kowa ya halaka, i watsa musu. Malam, sai gashi ana karerayewa, ana halaka. Waye zai kwatanta wannan? Rabbul izzati ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba a taɓa sadaukantaka a duniya kamar wannan ranar ba. Ya ɗebi ƙasa ya watsa musu. Malam, duk wanda ike nahiyar da aka watsa ƙasar nan, Allah ya tsine masa albarka, duk ya hallaka su. Isa manzan Allah ba wasa ba ne wannan. Abin da ake buƙata fa mutane su sallama wa annabi, zuciyarsu ta samu haske, su sami imani wanzaje a cikin kirjinsu, su nashara shi a duniya kuma. Shine abin da fa Allah yake so. Duk wani abu da ka sani wanda iwananci lamarin manzan Allah, agun Allah ma bai kai wasan kwaikwayo ba. Saboda haka shi annabi shine gaskiya. To shine shugaban da'iratul fadli, da'irar falala. Shi sa da an bi shi falala ta tabbata. A yau ɗin nan in mutum ya bi annabi Muhammadu, arziki ya je ƙarshen ƙoƙo arziki ƙwarai kuwa. To shikenan, da Allah ya nufi zai samar da bayi, khalaqa nura sayyidina Muhammadin, sai ya halicci hasken shugaban mu annabi Muhammadu qabla, tun gabanin an ya khaluqal hujuba, kafin ya halicci shamakai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala hasken annabi ya halitta. Wal arsha, kafin ya halicci al'arshi, wa ma fi jawfi, da abin da yake cikin al'arshi. Wata halittar Allah mafi girma. Malam, masana suka ce in dai abu ba ƙasa ba ne kuma abin nan ba sama ba ne, to na ukun shine al'arshi, shine al'arshi, al'arshin Ubangiji. Ƙafafuwan al'arshi ƙafa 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 70,000 ne da shi. Kowace ƙafar al'arshi da za a ɗauke ta, to gurin da ƙafar ta rufe za a ɗauko duniyanmu guda dubu guda miliyan 1 a zuba a gurin, saboda girmansa. Kafin mutum ya je al'amudin haske na al'arshi, tsakanin wannan al'amudi da wannan tafiya ce ta miliyoyin shekaru. Ɗan adam ba zai iya idila'i a kansa ba. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci hasken manzan Allah. To wannan haske yana ta tasbihi ga Allah qabla durrati, tun kafin a zo halara ta durra, lu'ulu anya kenan. Lu'ulu'u, akwai lu'ulu'u wanda da shi ne Allah ya halicci ruwa. Ruwa sai Allah ya ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. To shi ruwa ai kaga siffarsa ko ba shi da kala kuma ba shi da ɗanɗano. Allah ya ce kuma duk abin da kaga na halitta da ruwa nake yin su. Shine waɗansu ma suke tunanin ruwa shine Allah. Kaga ba san Allah ba. Eh, Allah ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Masu bautar ruwa a Indiya akwai su da yawa suna nan.
An je za a yi bautar, mutum ya je ya tuɓe kayansa tsirara, malam ya je ya shiga cikin ruwan nan ya ɗebo fulawoyi ya dinga jefa wa ruwan masu tsada, duk dukiyarsa ya ɗebo ya zuba wa ruwan. Kaga hauka ne wannan. Yadda kai wannan kai bawa ne, shi ma ruwa bawa ne. Duk Allah ne halicce mu gaba ɗaya. Eh, Allah shi ne, kuma kaka ce Allah haske ne, hasken ma Allah ne halicce shi, duhu ma Allah ne halicce shi. Din da ya faɗa cewa akwai lokacin da bai yi sama ba, akwai sanda bai ƙasa ba, akwai sanda ba sama ba ƙasa. To tunda ba sama ba ƙasa, rana tana ina? Ai ba ita ko? To shi ma duhu Allah ya ce shi ma halittarsa ne, da can babu shi. Haske shi ma halittarsa ne, da can babu shi. To menene a lokacin? Eh? Eh, da haka ne. Ai wannan shi sa sufaye sukan ce wannan shi ake kira hadratul amma wa dams, halarar da alƙalami baya rubutu kuma tunani ba zai gano ta ba. To an ce da kai ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, wannan tsakiyar da take tsakanin sama da ƙasa ita ma ba a yi ta ba ko? To sai yaya? Sai shi kenan, sai dai kawai kai. To nan gurin ake cewa wajen makancewa da shafewa. To duka wannan da waɗansu miliyoyin shekaru. To Sayyidina Ali karramallahu wajahu sai ke cewa a khalaqallahu Nura sayyidina Muhammadin, Allah ya halicci hasken shugaba Annabi Muhammadu qabla an ya khluqa samawati wal ard, kafin ya halicci samai, kafin ya halicci kasai, wal arsha, kafin ya al'arshi, wal kursiya, kafin ya kursiyu. Ka san Ubangiji shine marinjayi. Yanzu da ya kurewa waɗansu 'yan falsafa gudu, philosophers suka ce wallahi ba wani tashin alkiyama, duk faɗa ne. Nan ɗin nan shine Allah. Wannan duniyar rana ta dinga fitowa tana faɗuwa, wata ya fito ya faɗi, haka za a yi ta yi bila nihaya. Suka ce maganar alkiyama duk wannan labari ne. Mu kuma ga shugabanmu ya zo, ya dalilin zuwan Ƙur'ani ma kenan, ya gaya mana wannan ranar tana nan. Ce fa'iza barik albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shams wal qamar. Allah ya ce ya qulu al-insan yawma idhin ayna al-mafar. Dan adam ya ce yau ina za mu? Allah ya ce ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yau gun Allah za a. Allah ya ce da rana da wata za a dugurguza su, saman ma in tsatsaga ta, in ji Allah, taurarin in kareraya su in zubar da su, ƙasar ma a naɗe ta. Yau matubaddalu ardu ghayra al-ardi was samawat wa barzu lillahi al-wahid al-qahhar. Akwai su. Wal jannatu, kafin Allah ya halicci aljanna, wan nara, kan ya halicci wuta, duk bayi ne ai. Wa duniya wal akhirah, kafin a yi duniya da lahira, Ubangiji ya halicci hasken Annabi Muhammad. Wannan shi ake kira alhaƙiƙatul muhammadiyya. Waɗansu ba sa gane wannan abu domin ya fi ƙarfin karatunsu. Me yasa? Saboda bayan wani ilimin akwai wani muntaha ilimi yana gun Allah. Eh? Yanzu ai magana ake ta alhaƙiƙatul muhammadiyya. To wannan ba za ka idrakin wannan ba sai da haske daga Allah, sai da haske daga Allah.
Shine manzo Allah ya tura su sahabbai su je wajen Uwaisul Karni su gaishe shi. Idan suka je suka gaishe shi, zai musu wani bayani. A cikin bayanin kaga yana ce da su, ba ku taɓa ganin annabi ba sai inuwarsa. Ya gaya wa sahabbai, sai inuwarsa kuka taɓa gani. Ma'ana wannan zatin da irayu da shi a duniya, dangane da zatinsa na haƙiƙarsa wacce Allah kaɗai ne sanya wannan haƙiƙa take, to wannan zatin da irayu da shi kamar inuwa ne, kamar inuwa ce. Shi sa lamarinsa yake da abin mamaki, sallallahu alaihi wasallam. To wani mai yi masa yabo sai Sayyidina Abbas, kaga aminsa ne, sai ce zan maka waƙa ya Rasulallah. Sai annabi ya ce to kai. To sai iwa annabi yabo da sirrin wannan hakika muhammadiyya, ya ce min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق تنقل وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها فلست تحترق تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق وأنت لما احتوى حتى احتوى بيتك المهيمن من هند فألياء تحتها النطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنهر في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. Wannan kasidar Sayyidina Al-Abbas shi yayi wa manzo Allah ita. Yace ɗibta, ka tsarkaka ya Rasulullahi, ka tsarkaka fi zilali, a cikin inuwoyi da jukkuna, min qabliha, tun gabanin Allah ya halicci duniya. Ka rayu a cikin waɗansu inuwoyi na Allah, su ne hujubu, shamakai. Kaga da ba shamaki, babu kariya, ba kangiya. Su kuma shamakan nan kala-kala ne, kowa akwai shamakin da Allah ya saka shi a ciki, ya ɗaure shi a cikin wannan, ba zai tsallaka ya zuwa waninsa ba. Wani shamakin mai daɗi ne, wani kuma ba daɗi. Ko yanzu kuɗi da kake ganin su shamaki ne, talauci ma shamaki ne. Allah ne ya faɗa ya ce wa nablukum bi sharri wal khairi fitna. Da in baka kuɗi buliyan buliyan da an hana ka ko sisin kwabo, Allah ya ce billahi lazi da abu ɗaya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai da na baka dukiya jarraba ka nake, kai da na hana ka jarraba ka nake. Allah ce duk ɗakin jarrabawa, duk ɗakin jarrabawa kuka shiga. Amma wani limami ya gaya min ya ce don Allah kullum zan yi sallah in dinga yi masa addu'a kar Allah ya jarraba shi da talaucin nan, baya buƙatar. Ya ce na yarda da jarrabawa, ba yarda ne ba, amma kar a sake a saka na a ɗakin jarrabawa talauci, ba zan ci ba.
La ilaha illallah. Karwakallah. La kara ma lafiya.
To kuma duk ikon Allah ne, haka da shi ya faɗa. To amma abin da bawa zai yi sai yarda da Allah, yarda da Allah. Wannan ita rayuwar tun da ka gina cewa yudabbirul amra minas sama'i ila al-ard, ni nake shishirya al'amura tun daga sammai har zuwa ƙasai. To ba Allah ba ne?
Allah ya tallaye shi.
To su mutane sai wani abin sai cire musu. Amma kullum Allah yana nuna al'amura cewa babu mai yin komai fa in ba ni ba.
Wallahi sai shi.
To inda shugaban halitta ya fifici kauni gaba ɗaya, ba a taɓa yin sakan ɗin da ibuga bai gane Allah a sakan ɗin ba. Shine mamakin shugabanmu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya tsarkaka a cikin wannan jukkuna da inuwoyi, wa fi mustauda'in. Kuma wannan kaka nasa ko ɗan uwan mahaifi nasa Al-Abbas ya ce ka tsarkaka ya Rasulallah haisu yuqsaful waraqu, inda aka dinga yin banki da ganye. Ba da lokacin da Annabi Adam yana aljanna ba kenan, a lokacin yana aljanna kenan. Yace a nan a cikin buwaya kake kaiwa kake komowa ya Rasulallah. Tunda sanda ya ci 'ya'yan itaciyan nan cewa iya Ubangiji ina so don girman Muhammadu ka yafe mu. Tun a nan a duniyar kasaita da buwaya yake. Mutane sai billahi lazi sai an tashi alkiyama mutane za su ga wani abu, ashe ainihin karatun ma da yake zatin kama ashe mu ba mu san shi ba, saboda girman lamarinsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tun daga nan duniya ba za ka gane wani abu ba. Malam, tun da Allah ya ce na ɗaga ambatanka ya Rasulallah, malam duk minti ɗaya fa ambatan annabi ake yi ba gajiya.
Duk saka ma.
Duk sakan ɗaya sunansa ne ike bugawa a duniya.
Saka ɗaya. Minti ɗaya
Iya maulidin nan kaɗai ya isa.
Ƙwarai.
Eh?
Ƙwarai.
Banda na ɗakuna da suke ta yin salati. Eh? Banda maganar mala'iku da suke masa salati.
Wani tsuntsaye.
Ga halittu iri daban-daban suna yi. A zo wannan za su. Ga halittu iri-iri malam suna yi wa manzan Allah salati. To shi a duniyar insaniya wannan wani irin mutum ne?
A san irinsa ba.
Ba san irinsa ba. Yanzu a cikin abin da ake faɗa, wani mufakkiri a duniya yana cewa wato ya kamata musulmai su tsaya su yi nazarin shugabansu waye ne. Ice tun da Allah ya ƙagi duniya yake yin sadaukai manya-manya, yake yin mutanen da ya rubuta cewa su bai yi su don a ƙi gane su ba, sunayensu za su dinga cirawa sama. An yi daga cikin kafirai. Yanzu Fir'auna, ai kaga Fir'auna kullum Alƙur'ani yana faɗarsa ko? Annabawa maɗaukaka ne,
Ƙwarai.
wato an yi kafirai kuma waɗanda sun yi cida a duniya. Yanzu akwai wani mutum da ake kiransa Mani, Mani ɗan Fatiku. Mutumin nan ina cikin Ashabul Isnai wayanda suke cewa Allah guda biyu ne, akwai haske akwai duhu. Haske Allah ne, duhu ma Allah ne. Wannan mutumin wata rana a wata shekara ya kai hari birnin Makka ranar aikin hajji, yau tarwiyati, ranar 8 ga wata. Da ikai hari gaba ɗayan masu aikin hajji sai da aka yanka su, kaf ɗinsu sai da yanka su. Ya ɓalle Ka'aba ya rusa ta, ya ɗauki Hajarul Aswad suka gudu da shi. Sai da aka yi wajen shekara 20 aka dawo da shi.
La ilaha illallah.
To yanzu Shi wannan mutumin wani ma bai taɓa jin sunansa ba sai da na faɗa yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Ba taɓa ji.
Labarinsa, wannan labarin ba sai da na faɗa yanzu mafi yawa suka san shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ba taɓa ji ba.
Eh? To wannan ka'idar, in ji shi wannan mufakkirin na duniya, ina so zai fito da wani mashhadi na manzan Allah. Ice wannan ka'idar ita Allah ira ta yawo masu mulkin duniya gaba ɗaya. Zamanin da kake kan ƙasaita da mulki, ka za ka je wani guri, ya ce kana zuwa gurin sai ka so mayo ƙasa, ka so mayo ƙasa, ka so mayo ƙasa, har mutum ajalinsa ya ƙare ya mutu.
Na lillahi.
Ice sai an wayi gari baki ɗayan mabiyanka sun ƙare, sai an wayi gari sunan mutum ya mutu gaba ɗaya, waɗanda suka san shi masu sun mutu. Ya ce duk wani sadauki da duk wani ma'arufi a duniya ƙa'idar da Allah ya ɗora masa ke. Ya ce wannan ƙa'idar hatta annabawa ba ta ba su ba.
Kullu man alaiha fan.
Wannan ƙa'idar tana kan kowa. Yanzu ina mabiyan annabawa suke? Ina littattafansu? Ina labarin inda suke a kwance? Babu wani annabi a duniya da inda yake a kwance za ka dafa ƙur'ani ka ce billahi lazi nan gurin Annabi Shu'aibu ne, baka da ikon haka. Ba sani ba. Babu inda aka san inda kabarin wani annabi yake.
La ilaha illallah.
An ce wannan kabarin wani annabi ne to zato ne.
Hayya.
Wanne ne za ka dafa ƙur'ani cewa yana ciki? Ba shi ne shugaba ba?
Gaba.
Yanzu ka tafi Raula ka je Madina, malam ka leƙa gurin nan gani za ka yi kamar shi kake gani ma malam. Inda ita taka i tafiya yau gurin ba a manta gurin ba. Inda i shiga je fagen yaƙi, kai inda i tsaya ma sanda aka zo fagen yaƙin har yanzu gurin yana nan ba a manta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je fagen Uhudu za a nuna maka ranar da izo ga ta hanyar da ibiyo sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Yadul kullu min al-kulli waɗannan.
Sai za a nuna maka ran da aka gama ga inda i can gurin. To shi kuwa shugabanmu tun da Allah yi shi bai taɓa yadda rana ɗaya sunansa ya tsaya a daidai inda aka bar shi a jiya ba, sai dai i gaba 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 gaba.
La ilaha. Wane mutum?
Ko ba a ganin gaban? Yanzu ba magana maulidi ake ba, wasu suna maulidi da kyau, wasu suna maulidi ba kyau. In gaske ne su Abubakar sun yi, su Umaru sun yi. To yanzu maulidin da aka yi ran 12 ga wata a shabbakin annabi, wani irin maulidi ne wannan?
La ilaha illallah.
Eh?
A sai irinsa.
Ba gaban ce take ta yiwa ba?
Gaban ce ma.
To za a je wani gu da mutane za su kasa magana. Akwai inda Allah zai, akwai mazaharinsa da nan gaba Allah zai bayyana shi.
Inna lillahi.
Wannan sirrin hamdin mutane suna yin wasa, amma kowa yi ƙoƙari kada rashin ladabi sami faru daga gare shi zuwa ga annabi.
Iyadu billahi.
Duk rigimar da za a duniya kar ka yadda da haka ta faru a kanka, don kada Allah ya tsine ma albarka tun daga kanka har zuwa ƙarshen zuri'ar da za ka haifa a duniya. Mutane su kiyayi kansu. Shugaba ba abin wasa ba ne. Mutumin fa da ice rigar shugaba ta yi dauɗa, haƙƙinsa sai an kashe shi a duniya, saboda ya ƙagi ƙarya ga Allah. Ya ƙagi ƙarya ga Allah. Mutumin da ya faɗi ɗan ƙaramin magana ga janabin manzon Allah ko kamar reɗin farce ce, haƙƙinsa a kashe shi. A kashe shi. Allah ba zai to ai agun Allah ma ba shi da amfani. Saboda haka lallai mutane idan an zo an zauna irin waɗannan gurare, babban darasin da ake ɗauka ke, babban darasin da za a ɗauka, zuciyarka ta dinga sanar da kai waye annabi. Yanzu abubuwan da ake yi a irin social media ɗin nan da su da wasan kwaikwayo mai marabarsu.
Wancan ya la'anci wancan, wancan ya tsine wa wancan, almajiran wancan sun zo sun tsine wa wa'annan, na wannan shi ma sun tsine wa wa'annan. Da haka za je gun Allah? Da haka hasken annabi zai tabbata a zuciya? Shi kuma hasken annabi sai inda Allah ya duba ya ga babu hayaniya, ba rashin ladabi, nan zai zuba hasken annabi. Sai yau bayi sikirinin inda zai zuba hasken manzan Allah. Nisa mutane lallai ɗin mu lura da waɗannan abubuwa. Sannan wannan ɗan kaka nasa ko ɗan uwan mahaifin nasa ce sun mahabbatul bilada. Sanda ka sauka daga aljanna, ai manzan Allah yana cikin tsatsan Annabi Adamu sanda isa ko duniya nan. La basharun anta, a lokacin dai kai ba mutum ba ne, wala mudghatun, kai ba tsoka ba ne, wala alaqun, kai ba gudan jini ba ne. Sanda ka zo duniya ina jikin zatin Annabi Adamu, da wannan hasken Annabi Adamu idan ga tasarrufi. Allah yana nufin manzo Allah zai biyo kan mazaje tsarkaka, zai biyo kan mazaje tsarkaka tun daga kan Annabi Adamu, sai da Hawwa'u ta haifi 'yan tagwaye, ta haifi 'yan tagwaye, ta haifi 'yan tagwaye, wanda da'irar falala ta ce kai kuma kai za mu saka hasken annabi a jikinka, sai zo shi shi kaɗai farda, shi ne Shisu, annabi Shisu. Shi ne yana zuwa, wato wannan hasken na shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne ya sauka a jikinsa. Shi ma ana tafe wannan hasken ya fita ya shiga jikin wani, ya fita ya shiga jikin wani, ya fita ya shiga jikin wani. Haka manzo Allah ya dinga tahowa. Kuma idan hasken ya shiga jikinka, ana ganin ka an san yanzu kai na daban ne. Yanzu ba ya shiga jikin Annabi Ibrahim ba? Da ya shiga jikin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim shikenan ba zama. Ina magana cewa ku daina bautar gumaka, ku daina kaza, ku daina kaza. Karewa sun tafi aikin wani taron su ma izo ya kama gumakan na ragargaza su gaba ɗaya. Suka ce har riƙuhu wasu aliya ta ku ƙona shi, ku taimaki gumakanku. Aka tattara wuta za a jefa Annabi Ibrahim a ciki. Mala'ika ya zo, buƙatar ka wace ce buƙatar? To hasken annabi yana jikinsa. Ya ce ya ban da buƙata a gurinka, amma ilaika fala, ba na buƙatar komai a gurinka. To ai na kake da buƙata? Ya ce a gun Allah. Shikenan. To ka roƙe shi. Ya ce a nan da ya kawo ni ya fi dacewa da ni. In zama na hakan yayi, a jefa ni a wutan na yadda. Wannan hasken manzan Allah ke na wannan yadda tasa da Allah. Shine Allah ya ce to kai zafin wuta tashi ka fita, Annabi Ibrahim zai shigo. Shine da aka jefa shi ya ce bai taɓa jin daɗin duniya da daɗin yanayi a weza mai daɗi irin sanda idirga cikin wutan nan, saboda hasken annabi yana jikinsa, saboda azima ce kawai take tafiya. Ran nan sai haske ya fice daga jikin Annabi Ibrahim, sai ya koma jikin Ismaila, don ya nuna cewa in fa wannan hasken ya shiga jikin mutum na daban ne. Shikenan kurin sai ya shiga jikin Annabi Ismaila. Annabi Ismaila yanzu shine tauraro. Sai Allah ya ce ka yanka ɗanka Ismaila. To tun da haske ya fita daga jikin Annabi Ibrahim, wannan jizamar da yake yi ta tafi. Sai ga shi ya zo ya samu Annabi Ismaila. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. A mafarki ne aka ce in yanka ka.
To me kake gani? Wallahi da hasken annabi na jikinsa ba zai shawara da shi ba. Kama shi zai kurin yanka shi. To wancan haske ya fita. Shi kuma da hasken yana jikinsa sai ce ya abati fa almatuma. Haba baba, man zaka jira kuma? Ai ka yanka ni kurun ba komai. Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
La ilaha
Za ka same ni akwai haƙuri a tare da ni. Ina cikin masu haƙuri.
illallah alaihi wasallam.
Allah ya ce fallan ma aslama wa tallahu lil jabin. An je ma an sa bandeji ya ɗaure masa ido, an ɗaura hannu, zai kama shi ƙiƙara masa wuƙa a wuya. Ya danne shi, ya kau da kansa saboda tunanin ɗansa mala. Ya kau da kansa ina yankawa, ina yankawa. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Ya muka kira shi, kai Ibrahim ka juyo kanka mana, duba ka gani.
La ilaha illallah.
Sai ya ga Isma'ila a tsugune, ya ga ƙaton rago yake yankawa. To shi yanzu iliminsa abin da yake so, yaushe aka zara Isma'ila aka sa ragon nan, shi ne abin da ba zai gano ba a gurinsa.
Ba zai gano ba.
Ƙwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To kuma wannan ka'idar ta Allah fa har yanzu tana nan. Idan ya turo maka da lamari, ka ce ni na yadda na miƙa maka lamari ya Allah, dabara ta na fita daga cikinta, na ɗauki duk lamari na miƙa maka, yadda ka hukunta na yadda. Billahi irin waɗannan abubuwan zai dinga yi maka, ya dinga baka mafita wacce baka tsammanin za ta faru. Kamar yadda ya faɗa, wa man yatawakkal ala Allah, to manzan Allah ne limamin wannan gidan liman. Tawakkali da Allah ba. Allah ne faɗa a cikin Attaura ya ce sammai tukal mutawakkila, sunanka mutawakkilu. Eh, sunanka mutawakkilu. Duk shekara sai mun maimaita a nan. Shi saboda tawakkalinsa da Allah da ƙarfin saninsa da Allah, baya kwana da kuɗi, baya kwana da kuɗi. Sai ya ɗebi duk abin da ya mallaka sai ya rabar da shi. Ya ma zo zai kwanta sai ice da matarsa fa akwai wani fa abu a gidan nan fa, menene ne hana ni kwanciya ne? Ta ce ɗazu dai ka ban kuɗi ka ce in ajiye maka, ka kawo su. Ya karɓa ya fita, ina neman mai bayarwa, ije irabar da su. Ya dawo ya kwanta ya ce alana isra'atu, ce alhamdulillah har na huta na ji daɗi. Yanzu banda annabi waye a nan gurin? Ko za ka gwada ne? Ka je ka kwashe abin da Allah ya baka, malam, ka je ka rabar da shi. Goban ga ana nema na da 'yan sanda, ni ne na ba da fatawa. Ba za ka iya gwadawa ba. Wannan sai shugaba. Ya ce alana istirahatu, har na huta, saboda goban ma ina tare da Allah. Kuma ga ka'idar walal akhiratu khairul laka min al ula. Shi da yau da gobe da jibi, yau ɗin nan malam ka gan shi gobe ka ɗauka ma bai taɓa yin yau ba. In ka gan shi gobe gani za ka yi kama a goben Allah yi shi. Idan jibi ta yi sai ka ga ashe gobe ma baka ga komai ba, saboda wannan tajaddudi da ike yi sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka Allah ya rubuta shi a wannan da'irar, shi ne kaɗai tak a duniya babu wanda yake da wannan lamarin sai shi. Nisa Shehu Ibrahim zaka je na cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Shi fardu ne, jauhari ne kuma. Annabawa ma malam so suke su gan shi, shauƙinsa suke yi. In suka tuna da shi su ga ashe Allah bai ba su komai ba, saboda ƙarfinsa malam da darajarsa. A cikin yabansa da ake yi a cewa fi kulli khairin jumlatan balagal mada.
Balagal mada.
Duk alherin duniya da lahira in ka faɗi annabi to ba na biyu. Sai dai kuma mutane su kuma daban nasu daban yake.
A fada Allah ba a haɗa shi hatta da annabawa 'yan uwansa. In ya faɗe shi sai kuma ya faɗe su, sai kuma ya ce to shi su wa'annan daban ne, shi kuma nasa daban za a faɗa. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Da annabawan na aiko su dan abi su ne da izinin Allah. Amma sai ya ce da Annabi Muhammadu, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, mala ja'uka, haka ya ce, fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. Na dai faɗi kissa a nan. Ɗan uwa ya je Madina, sai ya fito daga ban ɗaki ya tara an ɗauke jakarsa da isauka da ita, da kaya da komai, kayansa na sawa da karatun abin da zai karanta da carbinsa da fasko ɗinsa da komai ina ci. Ya fito ya ga ba komai, an ɗauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin guzurinsa suna cikin jaka. Shine sai hankalinsa bai tashi ba, ya fito ya shiga shabbaki ya yi sallah raka'a biyu, ya zo ita wasali da Annabi, ya Rasulallah, sunana, ya faɗi sunansa, ya ce kuma ba abin da ya kawo ni Madina sai gurinka. Ke kuma na zo jakata ta ɓata ya Rasulallah. Ya ce ina so ka umarci ɗaya daga cikin hadimanka, ko mala'ika ko aljani, ka umarci ɗaya daga ciki ya je ya ɗauko min jakata. Haka ya faɗa. Shikenan ya yi salati, ya yi salati, ya yi salati, sai ya fito. Ya ce billahi lazi bai yi taku 20 ba, yana zuwa jikin Babul Baki a nan ya ga jakar tasa an ɗauko sa, ya ɗauka ya ga ko buɗa ta bayi ba, ya ɗau abu sai tafiya su.
Sallallahu alaihi
To haka yake sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ya bashi komai. Allah cewa fa'i wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di, ni ne mai rabo, Allah shi ne mai bayarwa. Shi ne wannan da kaji ana cewa ma'ajin amanar Allah, ma'ajin Allah, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yake rabo, rabo yake yi. Ina nan a Sahihul Bukhari. To amma abin da isa, saboda dukkan karatun abin har an kasa gane me ake nufi da wa inna ma ana qasim wallahu yudi. Tabbas ba shi ne Allah ba, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Illa dai kawai Allah ya ce a gan shi a matsayin kamar kowa ne, ban yadda da wannan ka'ida ba. Shi kawai idan ana buƙata shi babba ne kurum, ya yi shi don girma, don buwaya. A zatinsa kaɗai girma ne ike shiga ike fita. Isa aka siffanta shi da cewa faƙar kana khairul khalqi fakhman mufakhaman. Shi manzan Allah mai girma ne shi a zatin jikinsa. Duk wani mai girma a duniya mufahamu ne, amma ba fahamu ba ne. Mai girma ne, amma girman zaka ga yara ta da wani abu, da wannan abin ya faɗi shi ma girman sai ya faɗi. Ko ba haka ba ne? Ba na ba da misali ba. Yanzu gobe duk gaba ɗaya wani dalili ya sa mai ƙaura mu ba Kano, gwamna mai zai yi? Wallahi shi ma ya fito ya nemi inda muke. Sai kaga wannan girman kujerar ya ta'allaka da ku dai talakawan da kuke shan ranar dai kuke yawon ba ku wato sai ka yaya, sai ka nemi ina kuke dan Allah ku zo mu biyo ku, duk kun gudu.
Muna yara aka ce wai in yi irin duniya ta cin tsire.
Eh. To haka ne, kaga to duk girman mai girma a duniya da wani abu yake ta'allaka, idan wannan abin ya faɗi, shi ma ya faɗi. To shi ko shugabanmu, in babu kowa ba komai, to wani abu ne shi. Ba sai da mutane ba, ba sai da aljanu ba, ba sai da mala'iku ba, a cikin zatin kansa babba ne. Girma ne yake shiga yake fita kur. Sannan a gun bayi ma babba ne. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan, tsuntsaye da sandararru da dabbobi ai duk sun san shi. Mana ba da kissar wani sahabi da makaranta a shafa ba, da iga manzan Allah jikinsa ya dinga kirma, ya Rasulallah, ya karɓa addini, ya yi kalmar shahada. Ce to ni fa ina da mushkila. Me ya faru? Dabbobin mutane na karɓo nake kiwo, kuma yanzu in ganka in rabu da kai in bi dabba, a ba zai yiwu ba. Wallahi ba zan kuma bin dabbobin nan ba ya Rasulallah. Ni kuma yanzu gashi inda na ɗauko dabbobin nan da nisa, can birnin Haibara, a can na ɗebo na mutane ne. Ni kuma ba zan iya bin su yanzu mai musu ba, ya za a yi? Shugaba ya yi murmushi ya ce to je ka ɗebi ƙasa, in ka ɗebi ƙasa danki ɗaya, ka je gun dabbobin komin yawansu, ka gaya musu, ka watsa musu, ka ce in ji ni ko ce ta tafi gidansu.
Ya Rasulullahi.
Shi kenan. Ya ɗebi ƙasa ya ce ko ce ta tafi gidansu, in ji manzan Allah, ku tafi. Ai kowace da ta sunkuya ta kama tafiya, ba wacce ta tsaya sai a cikin gidansu. Shi nan, saboda izinin shugaba yana zance da lamarin Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Hatta kafiran da suke tare da shi sun yadda, sun faɗa masa, sun ce mu fa ba ƙaryata ka muke ba, mun san kai waya ce, kai lamarin Allah ne, bi ne dai ba zai yiwu ba, zuciya an kulle ta. Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Amma kaga zatin annabi ka kasa yadda da shi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, saboda ƙarfinsa a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai a tashi a karanta sallama, lokaci ya riga ya ɗanyi nisa. Yau a buɗo gurin sallama.